To, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci, to yau ma ga mu gare ku cikin wani ƙayataccen shiri domin farin cikin masu sauraronmu a kowane lokaci shine namu. Wannan tasha ta ɗau jimirin kawo muku shirye-shirye game da fitattun mawaƙa na wannan lokaci, wato kama ga irin su Umar M. Sharif, Auta MG Boy, Auta Waziri, Nura M. Inuwa da Hamisu Breaker da dai sauran mawaƙa har da Isa Gwanja. Kada ku manta, wannan tasha ta ɗau jimirin kawo muku waƙoƙi da kuma rahotanni game da fitattun mawaƙa. Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun fitattun waƙoƙi na mawaƙan da suke taka leda a wannan lokaci. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon kasancewar ku a wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ku daure ku danna mana subscription, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya. Masu sauraro, kamar da yadda muka faɗa, Umar M. Sharif ya fara sakin waƙoƙi na musamman domin ƙayatattun waƙoƙin da ake jira yanzu gashi suna kan hanya, domin har Umar M. Sharif ya saki wata ta farko, wato wacewa laƙabi da suna Soyayyata. Soyayyata ta musamman ce wacce ta sha bamban da irin waƙoƙin da kuke ji kuke gani a baya waɗanda suka wuce. Soyayyata ta musamman ce domin waƙar ta samu abubuwan al'ajabi, abubuwan da suke trending a wannan lokaci daidai da ra'ayinku. Masu sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin jin wannan waƙa da kuma kallon shiri na wannan Soyayyata. Wannan mawaƙi haziki ne ƙwarai da gaske domin yana da fasira ta fanni daban-daban. Kama ga iya kiɗa, iya tsara waƙa, ga kuma iya shiri na musamman, wato wasan kwaikwayo, irin yadda yake tsara shi ƙwarai da gaske abubuwan abin al'ajabi ne, domin ba kowane irin mawaƙi ne yake da wannan basirar ba. Akwai mawaƙa da dama, amma wannan tasa ta daban ce. Saboda kamar saurare, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun wannan waƙa ta musamman da kuma samun fitattun waƙoƙinsa waɗanda zai saki nan gaba ba da daɗewa ba. Wato ku jira kaɗan domin samun waƙar Umar M. Sharif ba abu ne mai wahala ba, domin duk jiran da za ku yi kun riga kun yi. Yanzu ne fa kakar ta ɓalle ta mawaƙa, domin nesan ku ta zo kusa, goben da kuke jira ta zo. Saboda kama saurari, kada ku manta, idan wannan shine fa farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman nan dai ta ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da kuma sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta ku dinga yi mana like da sharing a wannan tasha ta mai albarka, domin kada ku manta kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Wannan tasha ta ɗau jimirin kawo muku dukkanin wani shiri in dai na mawaƙa ne na wannan zamani, kama ga Kano, Abuja, Kaduna, kai har da ma Zamfara, in dai mawaƙi yana can da Katsina, za mu dinga kawo muku labari game da shi da kuma waƙoƙin da yake fitarwa na musamman. Amma dai Umar M. Sharif yana ɗaya daga cikin lamba ɗaya, wato a Kano da kuma Abuja da Kaduna da Sokoto da kuma Zamfara, kai da dukkanin jihohin Najeriya. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato mawaƙan Hausa wanda ya cancanta a jinjina musu irin kama ga irin gudunmawar da suke bayarwa a wannan lokaci. Kada ku manta ku dinga aje mana comment a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin sanin ra'ayoyinku game da tashar mu da kuma dukkanin bidiyoyin. Mun gode da.